Ina Mina?
Mina ta fita.
Ta tafi ina?
Bata gaya mun ba.
To an samu matsala. Kin san cewa tarbiyyar gidan nan ba ma barin 'ya'yanmu mata su riƙa fita barkata yadda suka ga dama. Mu kanmu namu 'ya'yan ba ma barin su suna fita inda suka ga dama barkatai. To ballantana ita baƙuwa, kuma yanzu kin ce mun ta ce miki tana zuwa, kuma baki san inda za ta ba, kuma ita kaɗai.
Ke yarinyar mai gari ce?
Eh mana, ni a gidan mai gari ce, ni ce 'yar shi ta bima. Ai ina da yaya, shi ma yana birni yana karatun dafto.
Kina da yaya?
Eh mana, yana birni ma, shi ma ya kusa dawowa. Ai idan ya dawo na san ma za ku haɗu. Za ku haɗu da shi.
Ya ce an buga mara waya daga nan garin, an gaya masa ga ki a nan, amma kina yawace yawace, wani lokaci ma a ganki tare da wasu mutane maza waɗanda ba a san ko su waye ba. To kuma ni a fahimta ta ba kya yawo, ba kya kula mutane.
Lokacin da na ce kakka tura wa kawunta kuɗin nan, baka ji magana ba. To gashi nan ka tura masa. To abin da ta gani shine yanzu ta zo ta yi mana wannan tijarar.
Kai, duk wannan hargagin da take yi fa a banza ne. Dole ta bar garin nan saboda bata isa ta kashe wutar da na kunna mata ba wallahi.
Wai ni Mina, ɗazu na ji kina waya. Allah ya sa magana da na ji su baba suna faɗa, Allah ya sa ba gaskiya ba ne ba.
Ladidi kenan. Maganar da suke faɗa gaskiya ne. Amma na sa baba ya kira abba na akan dan Allah ya ba shi haƙuri na ɗan ƙara zama a nan na wani lokaci.
Amma ni kan ba zan so tafiyar ki ba, saboda na riga na saba da ke, yanzu kuma gashi zaki gudu ki bar ni a ƙauyen nan.
Ni dauta abun nan yana daɗa ɗaure min kai wallahi. Tunda Allah ya kawo ki garin nan ana zancen kina maganin cututtukan dabbobi, har yanzu ba ɗan tsako ban ga an da wanda aka allura ba. Ko kuwa a ce yau ga wata saniya kin mata fiɗa ko wani abun nan. Ai shi ba wani abu ne dakta, abun yana ban mamaki, yana haka ne.
Da Allah ina so ne miki wata tambaya.
Ok, to shikenan, ba damuwa, ina jin ka.
Likita, mu da muke da primary health care a ƙauyen nan, ta ya za a turo mana likita daga birni ba tare da mun sani ba?
To ai ni likitan dabbobi ce, ba wai likitan da ke kula da lafiyar mutane ba.
Ok, ke likitan dabbobi ce kenan, veterinary ke karanta kenan.
Kowa ka yake so ya gani.
Gaskiya yau ba zan yi damba ba. Amma dai ga amini na nan Dauda, duk abin da zan iya yi zai iya yi. Kawai sai ya wakilce ni yau ya je ya yi.
A'a, a'a, ba zai yiwu ba. Ai na gaya ma tun da na shigo mai motar na ya datse min hannu, ya mun targaɗe. Wallahi ba zan iya ba, sai dai Amadu in mun dawo sai a gadon bena.
Kaga mun maso Hassan ai ya so Usaini. Duk abin da zan yi amini na ne zai iya yi. Duk masu sona za su iya son sa, duk abu ɗaya ne.
Kuma dama ba a taɓa ganin wasan ka ba tun da kuka zo.
Yi wallahi, amma in na dawo sai in yi. Ba aye. Ka zo mana.
Ya ake ciki?
Yawa, oga, ina wannan Ladidin da muke nema? To na ga Ladidin.
A ina?
A wani gida na ga sun fito. Ladidin ta raka Mina, amma ban san ina ta tafi ba.
Dama Mina gidan su Ladidi ta sauka?
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi.
Namiji ko mace, komin yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.